الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan wata mai albarka, yau 1 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da nawa? 23 ga watan uku, shekara watan uku ba uku ba, shekara ta 2023 miladiya. A yau ita ce ranar da za mu fara gabatar da tafsir na Alƙur'ani mai girma, amma kasancewar muna da kwantan muhadara da ba mu ƙarasa ta ba, wa in kana a yau ɗin ma dai ba za ta ƙarasu ba, amma za mu ɗan taɓa wani abu daga ciki. Daga nan gobe Juma'a insha Allah za mu fara tafsir na Alƙur'ani mai girma, sai lokaci-lokaci za mu rinƙa fashin tafsir, sai mu ƙarasa a hankali a hankali za mu ƙarasa muhadarar insha Allah subhanahu wa ta'ala. So da muhadarar muna tattaunawa ne akan ibada ta azumi, hukunce-hukuncenta da falalanta da ƙa'idoji da mutum zai cika domin wannan ibada tasa ta azumi ta karɓu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga ashe kenan muna da yunwar maudu'in ya zama ana bibiyarsa daki-daki domin amfana da abin da yake ciki na ainihin alkhairi. Allah ya ba mu iko. Tafsirin da za mu gabatar wanda ya kama da na shekarar da ta gabata insha Allah, wanda malamai suke kiransa da tafsirin maudu'i, gurare muke kalla a cikin Alkur'ani mai girma wanda al'umma suke buƙatuwa zuwa gare su, sai a yi fassara su, a yi bayanin su domin fa'idar ta gane. Ina fata an gane. A wannan shekarar ina so mu fassara Suratu Yusufa insha Allah subhanahu wa ta'ala, saboda akwai durus da yawa a cikin wannan sura. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab, ko yawa a cikin kissarsu akwai ibra ga wanda suke masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za mu karanta sai mu fitar da wannan darasai da suke cikin wannan sura mai albarka ta Suratu Yusuf alaihi salam. Bayan nan akwai Suratul Kahfi. Ita Suratul Kahfi a cikinta an yi bayanin wasu fitintunu guda uku wanda wasu bayan Allah suka fitinu da fitinin suka halaka, da kuma bayanin wata jarabawa guda ɗaya da wasu samari guda bakwai suka ci kuma suka samu nasara da tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga idan an yi wannan tafsirin wannan sura, lalle za a fa'idanta, domin kamar ka ce da mutanen wannan lokacin aiki. Fitinan mulki a yau take cin wutar kaikayi, take halakar da al'umma. Fitinar dukiya a yau take cin wutar kaikayi, take halakar da al'umma. Haka fitina ta ainihin me yake da suna, mulki, dukiya, ko wacce ce guda ɗayan mun zo dai ma ji a cikin surar insha Allah subhanahu wa ta'ala, ta imani. Kusan su ne abubuwan da suke halakar da mutane a yau. Bayan nan sai mu koma mu taɓa tafsirin Suratu Maryam insha Allah. Yau ina wannan shekara ina son surorin da suke da tarihi da kuma kisoshi da yawan gaske a ciki. Suratu Maryam tana raddi ga waɗanda suke jingina wa Allah ɗa, sannan kuma a lokaci guda tana ba da saƙo na annabawa.